So alhamdulillah, wannan bidiyo za mu yi shi ne akan hanyar da za ka samu a Metaforce in kai rijista. Da yawa mutane suna ta tambaya, me zan samu, ya abin yake? Kowa burin shi kawai ya samu kuɗi ne. So Metaforce dai in kuɗi kake so, in dai za ka yi referral za ka samu kuɗi more more, irin da yawa da yawa ɗinnan. So in za ka yi referral za ka samu, amma in ba za ka yi referral ba za ka samu fiye da abin da ka sa a ciki. So wannan bidiyon zai yi bayani akan yanda tsare-tsaren yake. Sannan yanzu za mu yi magana ne akan wannan classes ɗin. Classes kawai, har yanzu ana classes ne, ba a shiga boost, post, coin da staking, NFT, metaverse, web3, gaming platform da trader club, academic, duk har yanzu ba a zo kansu ba. Muna kan za mu yi bayani akan classes shi kaɗai. Metaforce do long project ne, za a jima ana yi. In ka ga an daina, sai dai an kawo wani abun da ya fi shi, mutane sun ƙaurace masa sun koma wani, shine smart contract kenan. So yanzu wannan mafarin farawan samun kuɗi a Metaforce ne, mutane su zo a fara samu. So na the best hanyar da za ka samu kuɗi da mai mugun yawa shine classes ka samu, wanda hanyar referral program ne za ka yi referring ka samu. Akwai kuma wanda in ka yi register ka je level 1 to 2 to 3 za ka ke samun spill over ka. Ko a level 1 za ka samu spill over, amma gaskiya a level 1 akan daɗe ba a samu ba. Haka level 2, haka level 3. Amma a team ɗinmu akwai mutane da yawa wanda sun samu a level 2. Sabida me? Sabida team ɗinmu muna akwai dukanmu muna yin referral, wanda suke cikin team ɗin ana yin referral, da ka ga mutane suna ta shigowa. So wannan shine. Yanzu zan yi bayani yanda za ka samu spill over ne a cikin Metaforce in ba za ka yi referral ba kenan. Sannan wanda bai yi rijista ba, kana so ka yi rijista, so za ka iya mun magana ta WhatsApp number na, na tura ma da bidiyon yanda za ka yi rijista da kuma yanda za ka yi swapping in ma baka iya ba a Trust Wallet naka. Sannan kamar yanda na faɗa, shi wannan Metaforce ba kaman yanda platform yake ba, yanda sauran platform yake. Na taɓa faɗa cewa shi kansa wannan Mr. Lado ba wani abu yake samu daga mutane ba. Duk kuɗaɗen da kuke sawa yana zagawa ne a tsakaninku. Shine zan yi bayani yanda ake sawa, yanda abin yake yanzu a bidiyo na gaba. San hakan za ka yi rijista, ka mun magana na baka link da komai da komai yanda za ka yi rijista successful. Ko ba za ka yi referral ba, in sha Allahu in kana team ɗinmu za ka ke samun spill over. Aƙalla in kana level 3 za ka ke samun $20 ka spill over ka. Za ka samu, ka sake samu, ka sake samu, ka sake samu in sha Allahu. Sannan kuma gaba ɗaya duka $35 ne zai ma wannan aikin. Daga lokacin da ka samu spill over sau ɗaya $20, ka samu sau biyu, to ka mai da kuɗinka har da riba. In da ka ƙara level gaba, ka ƙara level gaba. Sannan kuma duk fa ba a banza ba. Wannan akwai stable coin nasu da za su baka, SFC. Wannan SFC ɗin shi ma dala ne, yanda USDT yake, za ka je ka siya USDT, haka shi ma yake. Kamar yanda USDT yake, USDT da USDC da su waye da su waye. Kamar yanda DAI ɗin da ka yi rijista da shi yake a matsayin dala, haka shi ma wannan SFC ɗin yake a matsayin dala. So in ka yi rijista level 1 za su baka guda biyar, in ka yi level 2 za su baka guda 10, in ka yi level 3 za su baka guda 20. Kaman kuma yanda nake faɗa shine bare yiwu ka je level 3 direct ba, sai ka yi 1 to 2 to 3, shine kake buƙatan $35. Wannan shine. So in ka yi zuwa level 3 kaga kana da FFC, FFC ɗin a Trust Wallet ɗinka guda nawa? Kana da guda 35. Da a yi launching nashi very soon, a lokacin da za a shiga boost da a fara amfani da shi. Da a daina amfani da dala a koma amfani da wannan SFC ɗin. Wannan shine. Da a daina amfani da DAI kenan a koma amfani da SFC. Da shi da a ci gaba da wannan Metaforce long project ne, yana da tsayi sosai, da a jima ana moran shi sosai da sosai. In dai ba wani abu ya zo wanda mutane za su daina yin wannan ba su koma wani. Gaskiya da wuya wani abu ya zo makamancin wannan wanda ya fi wannan nan kusa. So wannan shine.
Ana samun alkhairai sosai a cikin Metaforce. A bidiyon zan muku misali kenan yanda abubuwan yake. Yanzu bari mu ajiye bidiyon yanda bayanin kenan dalla dalla. Na riga da na yi shi, kawai ɗaurawa zan yi a nan. Sannan na fara magana ban ƙarasa ba akan wannan Metaforce ɗin. Kamar yanda na faɗa, ba wai kamar platform ba ne da wai da ka sa kuɗinka a guduma da shi, no. Trust Wallet, in dai kana crypto ka san Trust Wallet decentralized ne, decentralized exchange. Bayan da za a yi a sata ma wani abu daga ciki ko kuma a cire ma, face ka ba ma wani recover phrase naka, security ka kenan, wani ya gani in dai ka ga an ɗeba ma kuɗi a ciki. Hacking nata yana da wuya gaskiya. So wannan shine. So kaman kuma yanda a tsarin Metaforce yake, duk abin da ka samu direct za su tura ma Trust Wallet ɗinka ne. Ba wani abu da za ka samu, kawai direct Trust Wallet ɗinka zai ke sauka Trust Wallet. In ma kana tunanin wani abu, Trust Wallet ana buɗe account da yawa gaskiya. Kar ka haɗa da asset naka da suke ciki, ka buɗe wani wallet ɗin sai ka kai DAI ɗinka, ka kai Polygon naka, ka yi swapping nashi zuwa DAI ɗinka, ka yi rijistan ka, sai dai kawai kake cire income ɗinka a cikin da ka cire. In kuma za ka iya zuwa level ɗin gaba, sai ka je level ɗin gaba. Akwai mutanen da suka samu kuɗi da yawa akan Metaforce kuma ana kan samu in sha Allah. So za mu fara da bayani akan wanda ba za su yi referral ba, wanda abin ya burge su kawai za su yi rijista ne su zauna suke samun spill over su. Bambancin ka da wanda ya yi referral shine ba za ka samu abin da ya samu ba.
Samun spill over a matsayinka na wanda ba zai yi referral ba. In ka yi level 1, ka zo level 2, ka zo level 3. In ka zo level 3 shine na ce za ka fi gane spill over da za ka samu. Yauwa. So a yanayin yanda tsarin yake shine mutum ne ga ka nan kai wanda ya gayyace ka kenan. Wannan misali ka yi rijista da link ɗina, wannan ni ne. Wannan kuma kai ne. Wannan wani ne na gayyata. Wannan ma wani ne. Wannan wani ne. Wannan ma wani ne. Kuma ga shi zan sake gayyatan wani. Misali ne. So sai ya kasance a nan gurin yanda muke a hakan nan. So definitely abin da zan samu wannan na farkon zai tafi
nan a ba ma mutum ɗaya a cikin wanda na gayyata. Ko su nawa ne za a ba da mutum ɗaya. Sannan kuma a cikin wanda na gayyatan nan, in suna referral su ma suna gayyatan wani, su ma za a ɗauka a cikin nasu. In an ɗauka kuma a cikinmu za a ba ma mutum ɗaya. Kamar yadda na faɗa, wannan in an ɗauka cycle ɗin da a bayar ne a team ɗin da nake. Wanda na yi rijista da link nashi kenan a team ɗin shi. Wannan na ƙarshen kuma shine za a bayar a team ɗina ya shigo nan gurin. Ina fatan mutum ya gane. Shine a cikin mutanen da ba su yi inviting ba za su samu spill over. So level 1 akwai mutane da yawa. Level 2 bai kai yawan mutanen level 1 ba. So ga shi nan a nan. Shi ma level 2, abin da ya faru a 1, ga shi nan ina wanda in daga nan ka tsallaka ka zo level 2, so zai fito a nan. Ga shi nan ka fito a level 2. So direct upline nawa zai samu wannan wanda ya zo ɗin. Na biyun kuma yana zuwa team ɗinmu za su samu a kaina. Na kawo $10 kenan. Team ɗinmu wanda na yi rijista da link ɗinsu a cikin mutanen da ba suke jiran spill over za su samu. So ina na uku daga nan, daga nan wani yana sake haurowa ya zo nan. So za a sake samun, zai sauka a nan. Shine zai sauka mun a Trust Wallet nawa, $10 shi zan gani. In wani daga nan ma ya sake tsallakowa zan ga $10 shi. Wani ya sauko zan ga $10 shi. Wani yana zuwa zan ga $10 shi. Ok, wannan na ƙarshen wani yana zuwa shine $10 shi ba za a bani ba. Da a ba ma wanda suka yi rijista da link ɗina, za a ɗauka mutum ɗaya a ba su.
Ina fatan an gane wannan bayanin. Kamar yadda na faɗa, wannan na ƙarshen ina gayyatar mutum na shida. Wannan ba nawa ba ne, ni ba a wannan level ɗin nake ba, na wuce wannan level ɗin. Sannan ina da mutane da yawa kuma mutane na suna referral da a ɗauka a ba ma nan. Sannan kuma duka wa'inda suke nan, duk wanda ya yi referral shi ma za a ɗauka na farko a ba ma upline nashi, na biyu a bayar a team ɗin shi, nawa team ɗina kenan wanda aka yi register da link, in ka yi register da link ɗina. So na ukun naka shine da a bayar a team ɗinka. Team ɗinka wanda kake gayyatan mutane, mutanen da ka gayyata shine da a ba su wannan. Sannan sai circle ya zaga, yana zagawa da ka ga nan ya sa one. So abin da ya sa nake cewa a zo level three, a zo level three shine level three fa spill over shi in da ka samu $20 da ka samu. $20 ne. Shine kamar yanda yake a nan. Gashi nan, gashi nan a nan kun ga mutum ɗaya ya zo level three. So wannan level three ɗin kana zuwa, mutum ɗaya yana zuwa zai sauka ma ne. Misali wannan nawa ne, wani yana sa $20 zai shiga wallet ɗina. Wani yana sa $20 zai shiga wallet ɗina. Wani yana zuwa yana sa $20 na uku. So cycle zai zaga. Wannan na ƙarshe na ukun za a bayar ne a cikin team ɗina wanda suke cikin cycle ɗina wanda ni na yi inviting nasu kenan. Su ne za su samu wannan $20 da a ba ma mutum ɗaya. Sannan kuma a team ɗina duka jajirtattu ne, suna inviting sosai gaskiya. So wanda kuma yake inviting shi ba zai samu spill over ba. Sai dai in ka daina kana zaune wata rana za ka gani ko kuma mutanen da ka yi inviting su je suna aiki za ka ga ya sauka a wallet ɗinka. Wannan shine hanyar da ake samun kuɗi. So level three ɗin nan yana sake kana samun in ka gayyaci mutane uku da a baka $40. $20 kuma da a sa a cycle naka, wannan naka ne halak malak. Wannan shine. Haka wannan tsarin yake. Sai kuma in ya cycle zai cika kana gayyatar mutane uku. So sai wani in ya zo sai gashi wani yana zuwa, wani yana zuwa sai a sake ɗauka a ba ma wannan ɗinku. Sannan a team ɗinmu kusan kullum da ka ga yawanci ana update, ana update, ana zuwa team ɗin gaba, ana zuwa wannan ɗin gaba. So in kana ciki ko da ba za ka yi referral ba, da ka samu $20 ka a level three. Ka ga in ka samu saura nawa ya rage ma? Saura $15. In ka yi haƙuri zuwa wani lokaci za ka sake samun 20. Kaga ka samu riban nawa? Ka samu riban $5 ma a kai. So in ka sake yin jira za ka ta samun spill over. Sannan muna daɗa wannan ɗin mutane da su matsa gaba sabida gaba ya fi gwaɓi. A level two ɗinka ma za ka samu spill over ka. Eh, spill over level two $10 ne. Wannan shine. Allah ya ba mu sa'a. Sannan a team ɗinmu mutane da yawa sun samu wannan nasu ten a level two sun samu $10 su. Mutane da yawa wanda wasu daga samun su sun ƙara ten sun koma level three, wasu kuma sun cire. Wannan shine.
To alhamdulillahi za na yi bidiyon guda biyu sai na ga bayanin ma duka ya tafi a dunƙule ne abun da in ba ka yi referral ba da wanda ya yi referral. So ɗayan ba sai na sa shi ba. Duk da ɗayan ya ba da ma'ana ba sai na sa shi ba sabida kar bidiyon yayi wannan, yayi tsayi. Duk wanda ya kalli wannan zai fahimci eh in ban yi referral ba ga abun da zan samu. Eh, in na yi referral daga abun da zan samu. Kawai ɗan ƙarin bayanin da zan yi akan bidiyon shine a level three in ka gayyaci mutum ɗaya, biyu, na uku za a ɗauka $20 ɗin da ba zai shiga wallet ɗinka ba. Na uku za a ba ma mutum, za a sa shi ne a spill over a team ɗinka. Shi level three ba ruwan shi da
team ɗin da ba naka ba. Team ɗinka wanda ka gayyace su, in akwai wanda bai yi referral ba, shine za a bashi spill over. Kuma sai dole sai yana wannan level 3 ɗin tukunna da a bashi. Wanda yake level 2, spill over sa a 'yan level 2 ne. Wanda yake level 1, spill over sa iya level 1 ne, $5 zai samu. Wanda yake level 2 in ya tashi samun spill over, $10 zai samu. Wanda yake level 3 in ya tashi samun spill over, $20 zai samu. So wannan shine. Sai kuma kana ciki level ɗin da kake, a nan ne za ka samu. Sannan za ka iya samun spill over kuma a duka level ɗin. A level 1 ɗin da level 2 ɗin da level 3 ɗin. Duka in sa'anka ta zo ma a ce a team ɗin da kake duka kowa ya yi inviting, kai ne kawai ya rage ba kai ba. In aka tashi duba waye da a bashi spill over. In cycle ɗin level 1 ya cika, za a baka. In na 2 ya cika, za a baka. Sannan yanda yake kuma kowa ne a cikin wannan team ɗin. Kamar yanda na yi misali, inviting naka na farko zai tafi upline naka, na biyu zai tafi team ɗinka. So haka duka mutanen da suke team ɗinka in dai za su yi inviting, su ma duka haka za ka ɗauka. Shi yasa za ka ga kusan kullum spill over ake samu. Wani cycle ɗinsa yau ya zaga, wani gobe nashi zai zaga. So sai ka ga a team ɗin da kake ka ci albarkacin wasu. Wannan haka yake Metaforce. So kaman shi kuma wannan na level 3, shi kuma level 3 ba ruwan shi da samanka. Shi kawai iya team ɗin ƙasanka ne wanda kake ka gayyata kenan. Wanda suka yi register da link ɗinka. In an ɗauka spill over a level 3 a cikin naka masu da a bayar. Shi ma su ma in sun yi inviting, in an ɗauka spill over a cikin nasu, wa team ɗinsu da a bayar. Wannan shi ne. Alhamdulillah, Allah sa kowa ya gane. Sannan wanda bai mana subscribe ba, you can subscribe our channel. Mun gode.